To jama'a, assalamu alaikum. Akwai abubuwan da suke faruwa kwana 2 a social media ɗin nan, in ka duba za ga ɓangaren 'yan TikTok da 'yan ɓangaren 'yan fim. Dan Allah dan Annabi muna roƙon ku ku yi haƙuri. Tsakanin 'yan TikTok fa da 'yan fim yanzu an riga an zama kuma content creator ne, fim kuke yi. Zuwa kuke ku ɗebi layi ku yi abin da za ku yi kuma jama'a su kalla, kun zama 'yan fim. Ba wani maganar wai ɗan TikTok da ɗan fim, duk ɗaya ne. Kowa yanzu ya zama on screen. In ka sa wayar ka yanzu, to akwai ɗan TikTok ɗin ma da an san shi ba wani ma yadda aka san shi ma ba a san wani ɗan fim ɗin haka ba. To me fim ɗin? Dama abin da ake nufi da fim shine in ka fito an san ka, ko kuma kana yin ƙirƙirar wani content da zaka zama popularity, ya danganta da content ɗin da kake ƙirƙira. Dan Allah ku yi haƙuri. Mu mutanen ku ne. Ni ba zan zo ina kare wani a cikin mu ba, kowa nawa ne. Ɓangaren fim dama kowa ya san ni ɗan fim ne. Ɓangaren TikTok kuma dama ni akwai mutanen da suke kira na sun harkar arziki ta tashi su sani. Akwai su da yawa, akwai iyayen gidanmu suna nan, ba zan kakkama sunansu ba ma kar wani ya ce ka masa laifi. Dan yanzu rayuwar nan ba wuya wani zai ce ka masa laifi. Duk da dai sai na kama irin su Sharfaddin Bature, irin su Aminu J Town, mu faɗa mu kai ruwa rana mu dawo, wannan mutumina ne sosai. Ga su ɗan Baba Gawuna Sikili shi, duk mutane na ne. Dan Allah dan Annabi wannan kadiyar ko in ce wannan abin CU7, da Allah duk a wuce. Yanzu da an wuce wannan abin, maganar a zo ana ta rigingimu da an daina, kowa fa manufarsa yake karewa. Dan Allah ni ba ina goyon bayan wani ba ne. Kun gane me nake nufi ai? Sannan ku taya ni tallata mai gidana ma ni, duk da ni duk ku mutane na ne su bahana. Dr. menene Alhaji Abubakar Dutsen Mari, Sardaunan Bagudu a jihar Kebbi, ni shi na zo ma in tallata. Shine mai gidana tare da uwar gidansa Hajiya Nasare da Hajiya Kyauta da Hajiya Fatima. Wa'annan su ne suke duba min ni duk wannan rigingimin na social media yanzu na daina. Idan ka ga na zo ina rigingimu yanzu, to shinkafa aka raba ba a bani ba, ko kuma wasu ɗan kuɗaɗe aka zo aka ce an raba a masana'anta ta ba a bani ba, to anan zaka ga rigima. Amma in dai abin da ya shafi abin da ba ruwana ne ma ni na daina shiga. Dan Allah jama'a ku daina wannan rigima. Mu tsaya mu yi abin da zai amfane mu mana. Haba ku ta rigima. Haba, haba da Allah. Ku bari ma kuɗin su zo mana sai a fara rigima. Kuɗin ma ba ma su zo ba, amma an fara rigima a kansu. Ina ake haka? To ni ba wai ina goyon bayan kowane ɓangare ba, da 'yan ɓangaren TikTok da 'yan ɓangaren fim duk mutane na ne. Dama 'yan fim kowa ya san ni ɗan fim ne, 'yan TikTok kuma wallahi yanzu ina mu'amala da mutane bila adadin a cikinsu, kuma suna duba min. Abin da nake nufi, in ka ji an ce da Hausa suna duba mutum, kai ka san kwanan zancen. To saboda haka da Allah da Annabi duk wannan abin da Allah mu wuce shi. Da Allah 'yan TikTok duk mutanen mu ne ku. Mu riƙa ɗauko abubuwan da ya shafi ɓangaren tsaron nan muna tattauna a kai, zai amfane mu. Saboda haka ina gaisuwa ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma Alhaji Abubakar Dutsen Mari da Hajiya Nasare da Hajiya Sa'adatu
Ni ba ma wannan duba a gabana ba ma wannan magana ce na zo da ita ba. Yanzu Baba Gaza kamar ni. Yanzu Baba Gaza, duk yadda muke da kai, ka tashi za ka yi mentioning ɗin sunayen da zai kamata a cikin wannan sabga a sa da su. Wai sai na ji ka lissafo iya su Aminu J Town, suwaye suwaye. Kai, ai sai ka sa mutane su yi mana dariya akan alaƙar mu. Ana ganin duk duniya, duk duniya kai ubangidana ne, kuma sai ka ja baki kai shiru baka kira sunana ba a cikin wannan tawagar, Baba Gaza. Hawa Gaza, ai kamata ya ni duk yadda za a yi a samu da ni, in ba tun yanzu ake so a tungule ni ba, dan arashin nan da za a ƙara sawaƙarsa kuma ka ce ka fasa sani. Dan manzon Allah ka kai disgusting ɗina. Ka yi haƙuri ka saka, ka goge bidiyon nan ka sa mai sunana. Ya za ka saka wa'annan bayan Allah kuma ban da sunana? Har dai mun wannan ƙarewar ka manta da sunana a bakinka? A'a. Jama'a kun ji fa. Ke ma kin ji ko? Au kin gani. Baba Gaza, ka sake bidiyo. A sa da ni, a sa da ni. Ya zamto ni ma dai ina cikin wannan ɗin nan. Gidauniya nan. Wai da 'yan TikTok da 'yan fim an ce duk ɗaya ne, wallahi ba ɗaya ba ne ba. Saboda so kake ka ja mana zagi sarai. Su ce suna fita su location su rubuta script su yi me su yi me. Mu kuwa daga zaune a ɗaki yanzu gashi ma ina ƙirƙirar wani. So kake ka ja kanka kai ma baƙin jini su kaɗo ka. To ƙarare ka janye wannan kalaman, ni dai yanzu ka samu ka sa sunana a cikin wannan tawaga. Lillahi wa rasuli shine damuwata. 'Yan fim dai na ga ana ta magana akan su akan zaɓe da aka ce Rara ya ɗebo su za a yi wani, za a yi tafiyan nan ta 13 take ko 17. Sai da ce to ku mutane kuna cewa kar a wannan kai ba za ku yadda ba a yi muku, ba za ku yadda 'yan fim su muku talla ba. Naga ana ta magana, ana ta me, ana ta me. Okay. Dama ai a zaune take, ba wanda ya isa ya zo yi mana wani talla ya ce zai zo yi wani wannan. Amma to kuna tunanin su ma 'yan TikTok ɗin in aka bar su aka ce su aka ɗauko za su yi, kuna tunanin za mu bar ku ku yi tallan nan normal normal ne? Ai yadda za mu saka wa da 'yan can masarautar tashin hankali irin ta siyasa, To mu ma haka za mu zo, ku ma haka za mu zo mu saka muku. Don haka gaba ɗaya 'yan TikTok ɗin, 'yan fim, 'yan Instagram, 'yan ina, duk kowa, wallahi duk wanda ya zo mana da zaɓen ka zaɓuwa. To Allah ya ba ku sa'a. Ai ba 'yan fim ba, ba 'yan TikTok ba, duk wanda ya mana zaɓa tallan abin da bai gamshe mu ba ko, wallahi mun ci durin uwarsa. Faƙat yawwa. Game da zaɓen nan na 2027 ne ko 6, jama'a, ni ba fa wai cin zaɓen da me har yanzu ana ta magana akan zaɓe, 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 amma ni ban ga wanda amintattun suka ce a zaɓa ba. Ana dai cewa kan mu zaɓa. To mutumin nan fa duk da Hausa ake yi da fa Yarbanci fa, ya san fa da abin da ake yi fa, ya san fa ba zaɓarsa aka yi ba, ya san ba ƙaunarsa ake ba. Ba wai fata nake mana ba, yanzu idan ya koma wannan mulkin tub da bakin yawo. In ya koma aka zo aka fara gwara kanmu fa, ya ce bari ya fanshe tunda nan gaba ba shi da asara da hakan, tunda ya riga ya samu kujerarsa ta ƙarshe. Shi sa na ce a ƙiyayyen nan a hankali, saboda kar mutumin nan, ba fata muke ba fa wai. Kar mutumin nan ya zo ya ci idin idingici mana bura uba, idinga tsiyaya mana bulalan maina iya ba mu jikinmu. To wallahi tallahi ƙara mu tashi tsaye a samu a canza gwamnatin nan cikin aminci, dan billahi lazi ya ƙunar baƙin wake da mu haka haka ga mu kamar 'ya'yan masu jego wallahi. Yawwa. Wannan abin ya ban mamaki, bari ku ji. Wai da zan tafi Saudiya, motar da na tafi da ita daga nan zuwa airport sai na batta a airport. Da na batta a airport, ina son kafin in gama abin da zan yi in hau jirgi, sai in ba wani ya wuce min da motar, in gaya mai inda zai ajiye min. Kawai sai ashe wai na taho da mukullin cikin wannan cikin jakata. Sai da na je can na fito da mukulli, ba dama a ɗauke ta. Sai da na yi wajen kwana 30 a can. To wai kawai sai na ji ana wai kawai na zo zan ɗauki mota, wai sai na ji ana cewa airport wai ai duk kwanan da ta yi kwana 5,000 ne, duk kwana ɗaya 5,000 ne. Don haka yanzu kuɗin da abin da ya kama 195,000 zan biya. Na ce na menene? Wai na gadin motar. Na ce bayan kun ɓama mata wannan marin kuma? Aka ce min eh, sai na biya nan kuɗi. Sai na zaci kamar wasa suke. Na ce au, dama abin haka yake. Na ce to ai an gudu ba a tsira ba kenan. Wai 5,000 biyar, wallahi da ƙyar aka karɓi 100,000. Abin nan ka ya ɗauran kai. Na ce a'a, na ce dama haka ake. Na ce ku Saudiya ma fa ba fa wai na yi je da kuɗi na ba, biya mun fa akai. Rigar aminci na shiga aka biya min shine kuma kai ku kuma kuka zo kuke tunanin wannan. Na ce eh lallai. Na ce lallai Najeriya mai ƙaramin ubangida ya wahala, mai mara ƙarfi ko yana cikin masifa da bala'i. Na ce ajiye motar kawai, kuma na gaya muku uzuri na, ba fa gidan Asharalle na je ba. Ibada na tafi, Allah ya sa kuma na manta mukullin a cikin jakata. Kai haka kuke? To wallahi inda ba su sani ba ma su ji. Da ni da in je da mota ta airport, ƙwara in batta tun a baki rawul ɗin Baban Gwari. In je in gama abin da zan yi na fito da ita. Saboda nan gaba ina jin duk na sakan ɗaya mata za su yi sai an biya. Kai abin da fa ya ƙone na kai kuwa haka kuke? Akwai wani ma a cikin magana da an fara magana sai ce motar ce ta jima. Na ce duk wata jima da za ta yi, ai dai an faɗa an ce ga kwanakin da ta yi ko?